Yara masu basira. Shirin Yara Masu Basira shiri ne wanda zai dinga kawo daɗaɗɗen labarai ga yara masu sauraro. Kuma wannan shiri na Yara Masu Basira, kamfanin na Block Industry su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, ɗauke da shirin Yara Masu Basira. A ci gaba da sauraro. Ga masu amfani da kamfanin na Block Industry, za ku iya samun sa a lambar waya kamar haka: 07030077777, ko kuma kai tsaye ku buɗe Facebook ɗinsu mai suna na Block Industry domin ganin bidiyo ɗin yadda ake haɗa wannan bulo a kamfanin na Block Industry. Labarinmu na wannan mako a cikin shirin Yara Masu Basira. An yi wani sarki a lokacin baya wanda ake kiransa da Sarki Sultan. Ya daɗe yana mulki a wannan gari nasa, sai dai kash, sarki ba shi da ɗa wanda zai gaje shi a wannan mulki nasa. A nan ya yanke shawara cewa zai yi murabus ya ba wani wannan sarauta tashi, domin cewa idan ya sauka za a iya samun matsala. A nan sarki ya yanke shawara ya ce a tara mishi yara daga kowane ɓangare a cikin garinsa, domin yana so ya gwada su a ciki, yake so ya ba wa ɗaya daga ciki sarauta. Bacin an tara wannan yara daga kowane ɓangare na garin Sarki Sultan, amma sam yaran ba a faɗa musu me ake so a yi akan wannan gwaji da za a yi akan su ba. Sarki ya ɗau wake ya raba waɗannan yaran, ya ce su je gida su shuka, nan da wata 2 kowa ya kawo bakin fada domin akwai wani gagarumin taro da za a yi. Nan fa yaran nan kowa ya karɓa yana murna, suka je gida suka shishuka waken su. A ciki akwai wani yaro da ake kiransa Yusuf, ya faɗa babarsa yacce suka yi da sarki. Ta bashi tukunya ya shuka wannan wake nasa. Kowa ya ci gaba da bawa shukarsa ruwa, ana nan ana nan kwana 2 idan yaran nan suka haɗu sai su dinga ba da labarin shukar su, wannan ice ta yi kyau, wannan ice ta yi kyau. Haka dai Yusuf yana gefe bai ce musu komai ba, domin tun tsawon wannan lokaci da ya shuka wakensa samsam bai fito ba, amma a haka ya ci gaba da bawa shukarsa ruwa. Da lokacin halartar fada ya yi, Yusuf ya gaya babarsa shi fa samsam shukarsa ba ta fito ba. Nan take ta ce ya ɗauki wannan tukunya ya kai a haka. Bayan lokaci ya ƙare, kowa ya ɗauko shukarsa zuwa fada. A ranar mutanen garin nan suka taru domin ba su san me za a yi ba. Sarki Sultan yana fitowa ya ga shukokinsu a gaban al'umma, ya dinga bi yana nunawa yana cewa wannan ta yi kyau, wannan ta yi kyau. Can sai hango tukunyar Yusuf wacce samsam bata fito ba, ya ce waye kuma wannan ya zo mana da tukunya babu shuka a ciki? Nan take yaran suka haɗa baki suka ce ranka ya daɗe, gashi nan. Sarki ya kira Yusuf ya hau sama ya ce wa al'ummar gari, to daga yau wannan shine sarkinku. Nan fa al'umma suka fara mamaki, ya za a yi wanda shukarsa bata fito ba kuma a ce shine zai zama sarki? Sarki ya fara ba su labarin yadda abin ya faru, ya ce na tara waɗannan yara na raba musu wake guda 10, kowanne ya ɗau guda ɗaiɗaya, kuma kowanne wake da na ba su sai da aka dafa shi ya bushe, kun ga samsam ba zai taɓa fitowa ba. Ganin haka yaran suka canja da na gida suka shuka shi, sa yanzu ya fito. Shi kwa Yusuf ya yi gaskiya, wanda aka bashi shi ya kawo, don haka daga yau shine sarkinku. A nan muke kira ga yara masu sauraro, duk inda kuke ku nuna gaskiya. Kun ga dai Yusuf a nan gaskiyarsa ita ta nuna, kuma ya bi maganar mahaifiyarsa da ta ce ɗauko wannan tukunya ya kawo a haka. Kun ga Yusuf ya zama yaro mai basira, kuma ku ɗau hali irin na Yusuf, sai mu kira ku da yara masu basira. Wannan shiri na Yara Masu Basira, kamfanin na Block Industry masu yin bulo mai inganci da nagarta su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri na Yara Masu Basira domin faɗakar da yara. Kuma za ku iya samun su a lambar waya kamar haka: 070 30077777, ko ku same su a shafinsu na Facebook mai suna na Block Industry domin ganin irin ingantaccen bulo da wannan kamfani yake yi. Sai kuma labarinmu kashi na biyu a cikin shirin Yara Masu Basira. An yi wani attajiri a zamanin baya wanda ake kiransa da Yahaj. Yana da wata ƙaramar yarinya wacce ita kaɗai ce ‘yarsa. Ita dai wannan yarinya ta raina mutane, hatta 'yan layinsu gaba ɗaya ko magana ba ta yi musu, samsam ta raina su. Ta ɗau girman kai ta ɗora wa kanta. A kwana a tashi ana nan sai Yahaj ya rasu. Kafin ka ce me, dukiyar ta fara ja da baya, amma samsam wannan yarinya bata sauke wannan girman kai da ta ɗora wa kanta ba. A bayan layin su akwai wani mutum da ake kiransa Baba. Baba dai amini ne ga wajen Mahaifin wannan yarinya, wato ya Hajj. Baba ya kwanta ba shi da lafiya, ya tura 'yarsa cewa ta je ta kira wannan yarinya, amma girman kan da ta ɗora wa kanta samsam ta ƙi zuwa. Ya ƙara tura ta, ya ce akwai abin da zai faɗa mata, amma sam ta ƙi zuwa. A karo na uku baba ya gaya wa 'yarsa cewa akwai wata tarin dukiya da ya Haji ya binne, kuma shi kaɗai ya san wajen, gashi yanzu ba shi da lafiya, don haka yake so ya sanar da ita ya sauke alkawarin da ya ɗauka. Tana jin an ce tarin dukiya, nan ta to da gudu, sai dai kash, suna zuwa suka tarar baba ya rasu, gashi shi kadai ya san inda wannan dukiya ta take. Kun ga me ija wannan yarinya haka? Girman kai da ta ɗora wa kanta. A nan muke kira ga yara masu sauraro, kar ku ɗau hali na wannan yarinya, ba a so ka ɗau girman kai ka ɗora wa kanka. Wannan shiri na Yara Masu Basira zai dinga kawo labarai wanda za su dinga faɗakar da yara ƙanana, don haka aka kira shi da Yara Masu Basira. Kuma kamfanin Na Block Industry su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka: 090 35 30 21 24. Ku dai ku ci gaba da sauraron shirin Yara Masu Basira a kowanne mako a wannan tasha mai albarka tare da ni Ibrahim Yusuf Irosta.